Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama wasu daga cikin waɗanda aka kama da laifuka daban-daban yayin gudanar da zanga-zangar ranar 1 ga watan Agusta domin tsadar rayuwa a Najeriya. To yau za ku ji cewa an tura masu zanga-zanga 632 da ake tuhuma da sata a Kano gidan yari, tirƙashi babbar magana. Tun da fari, babban mai shigar da ƙara na ma'aikatar shari'a Salisu Tahir ya yi zargin cewa mutanen sun aikata laifuka ne a ranar 1 ga watan Agusta, inda suka kutsa tare da ɓarnata kayayyakin gwamnati da na al'umma a jihar. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji yadda kotu ta yanke musu, wato ta tura su gidan gyaran hali kafin a ci gaba da wannan shari'a. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Wata kotun tafi da gidanka ta jihar Kano ta ba da umarnin aike masu zanga-zanga har su 632 gidan gyaran hali bisa tuhumarsu da sace-sace da ɓarnata kayayyakin al'umma da na gwamnati a ranar farko ta zanga-zanga da aka yi. Ana tuhumar mutanen da laifuka bakwai da suka hada da kitsa aikata muyagun laifuka da sace-sace da turawa ba bisa doka ba da tunzura tashin hankali da shiga gurare ba tare da izini ba da kuma tayar da wuta. Kotun ta ɗage zaman kotun har sai ranar 19 ga watan Agustan da muke ciki domin ci gaba da sauran ƙarar. Tun da fari, babban mai shigar da ƙara na ma'aikatar shari'a Salisu Tahir ya yi zargin cewa mutanen sun aikata laifuka ne a ranar 1 ga watan Agusta, inda suka kutsa tare da ɓarnata kayayyakin gwamnati da na al'ummar jihar ta Kano. Wasu waɗanda ake tuhumar sun amsa laifukansu, yayin da sauran suka musanta tuhume-tuhumen da ake musu. Attorney Janar na jihar Haruna Isa Dederi ya ce gwamnati ta samar da kotunan tafi da gidanka har guda uku domin gurfanar da waɗanda ake zargin, kuma za a yi nazarin shari'ar kafin zama na gaba. To masu sauraron mu, wannan shine yadda wato kotu ta tura waɗannan mutane masu tarin yawa zuwa gidan gyaran hali saboda ɓarnata dukiyar gwamnati da kuma ta al'umma a ƙasar a jihar Kano. Idan ba ku manta ba, tun a lokacin da aka fara wannan zanga-zanga ne wasu daga cikin ɓata gari suka fara ɓarnata dukiya da ɓalla shagunan al'umma domin sace-sace, haka da zalika da kuma fasa guraren gwamnati domin kashe kayayyaki. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin dukkan labaran da muke wallafa muku a wannan tasha. Ku huta lafiya.